Babu wulaƙancin da ya wuce a shanya su sun zama biri, kowa yana kallo. Ina Garba da yake yin so ya ƙi dokan Allah, ya ce ai ya zama biri, a je a duba. Ina wane ya zama biri, ina su Habiba sun zama biri. Kaga ai ba wulaƙancin da ya wuce wannan. Aka zo kuma cako-cako duk gari ana kallon su. Bayan sun yi kwana 3 shikenan sai aka halakar da su suka mutu. Me yasa aka musu wannan wulaƙanci da azaba mummuna? Saboda sun saba ma Allah. Ashe kenan ya kamata mu mu tsoron Allah. Sannan cikin wannan akwai nuna daraja na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma daraja na al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi addu'a cewa kada Allah ya halakar da al'umman su gaba ɗaya saboda abin da wasu suka yi a ciki na wauta. Sai zamana mu ba a mana irin wannan hukunci. Domin idan misali hukuncin idan wasu suka yi mummunan aiki gaba a halakar da mutane gaba ɗaya ko a mayar da su birrai gaba ɗaya, duk ba a mana wannan. Amma mutanen baya an musu haka, wasu an mai da su biri, wasu an mai da su alhanzir alade, wasu an yi burwaya da su iska ta murɗa su, wasu ma an cicciɓe su ne gaba ɗaya aka yi sama da su kafin aka dawo da su ƙasa aka kisfar da su, kes ɗinsu ya ƙare gaba ɗaya. Amma duk Allah ta'ala ya tsiratar da mu daga wannan. Ashe dole ne mu gode ma Allah, dole ne mu bi dokan Allah, dole ne mu bi mazajenmu, dole ne mu san halin da ake ciki, dole ne mu san yanayin da ake ciki, dole ne mu riƙe aure. Idan mata ta yi wasa da aurenta za ta shiga uku. Wannan aure da kike gani yau da gobe sai kina ga kamar mai sauƙi ne, ranar da kika yi gargar ya yi ɓallau ya ɓalle, to za ki yaba ma aya zaki. Amma muna ganewa? Kin dinga waya kenan on and on. Ai an san ma'anar on and on. Ki yi ki sake yi, tun kina magana da ɗan habaici habaici haba ya gane mana, har ki kai matsayin kina faɗa kai tsaye. In ya gagara ma wata matan, baran karkare da labarin wata mata tana tare da mijinta. Wannan piece story ne wanda ba ya faru ne, in kuna so in gaggaya muku har da sunaye ma dan iya. Ita tana tare da mijinta, sai ta yi abin da ta yi, sai aure ya mutu. Da aure ya mutu sai ta ji mai gidanta yana neman aure, kuma dama ita ita ɗaya ce. Ta ji mai gidanta yana neman aure, tana ga kaman ƙarya ne, gaskiya ne. Ta yi biko ya ƙi yadda, har aka sa rana. Sai kawai ita ma ta nemi mota, ta tattara 'yan kayanta, domin da har an kwashe kaya. Da ta tattara kayanta, ranar da aka kawo kayan amarya ita ma aka kawo kayanta. Yawwa, ana jeren kayan amarya ita ma da 'yan ƙawayenta. Ta ce ai an riga an sasanta mu, na haka ku zo ku raka ni. Aka shiga ta jera kayanta, amarya ma ta jera kayanta. Kaga wannan ba zai yiwu ta yi haka ba sanda ta ga fari, ko ba haka ba ne ba? Ba don ta riga ta ga ƙwal uwar da ba da ba za ta yi haka ba. To amma dai ai gashi labarin ya riga ya faru kuma an wuce wurin, shikenan magana ya ƙare. Kwanisa tare da ƙari na walakanci, ko ba haka ne ba? Daga ƙarshe dai kuma ta zauna ɗin kuma magana ya ƙare, an riga an wuce wajen. To ko ba komi, saƙon da nake isarwa shine mata ina kiran ku da ku bi Allah, ku bi mazajenku. Rayuwan aure ibada ne.
Rayuwan aure ba sana'a ba ne. Da rayuwan aure sana'a ne, da sai a ce to inda riba sai a yi, in babu riba a fari a kama wata sana'ar ta daban. Rayuwan aure ibada ne, Allah ya sa mu ci wannan nasara ɗin. Da mu dakata a nan saboda zuwan lokaci.